Wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke da buƙata a arewacin Najeriya, wanda ya kamata gwamnoninmu su haɗe kansu, sanatocinmu su haɗe kansu, ‘yan majalisu da kowa ya haɗe kansu su tabbatar an yi, shi ne a yashe River Niger da River Benue. Wato wannan yasan da za a yi, ya zamana cewa jirgin ƙasa, jirgin ruwa kai, tun daga Atlantic Ocean in ya zo ba zai tsaya a Lagos ba, zai iya wutowa arewacin Najeriya ya sauke kaya. Wato ya zamana arewacin Najeriya tana da inland port, wato mene ne, akwai port, tasha na jirgin ruwa a arewacin Najeriya, kamar a samu a irin su Kogi State ko irin su Benue State, irin su Makurdi, ko kuma a samu a irin su Kebbi State ko Niger State. Wannan abun ba ƙaramin bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya zai ba, ba ƙaramin rage tsadar rayuwa zai ba. Wannan abun da kuke gani, idan aka ƙoƙari manyan arewa suka yi mana, za mu samu tattalin arziki mai ƙarfi, kuma wallahi ko za mu rage ƙabilanci a arewacin Najeriya. Faɗan Kiristoci ɗin nan da ake da Musulmai zai daina, za a daina. Faɗan makiyaya da manoma za a rage shi. Wato za a samu aikin yi, miliyoyin yara mutane za su samu aikin yi. Kai, arzikin nan da kuke ganin Lagos tana da shi, duk albarkan wannan ruwan ne. Mu me yasa ba za mu yi ba? Mu samu inland mene ne port ɗinmu, ba kuma dry port ba, tunda muna da river nan, muna da ruwa. To don Allah a yashe yadda jirgin ruwa zai iya zuwa har inda muke. Za mu samu arziki ta haraji, za mu samu mene ne, tsadar rayuwa zai ragu, kaya za su zamana suna da arha kamar yadda kayayyaki suka fi arha a Lagos. Saboda me? Za a zo har inda muke a sauke kaya. Sannan kuma trade ɗin da muke samu na dako daga kudancin Najeriya, za a rage dako, harkan dako daga kudanci, a ta kawo kaya daga waye, ana harkan dako ɗin nan. So abubuwan albarkan suna da yawa, ba za su lissafu ba. Don Allah, kun ga yana ɗaya daga cikin manufofin marigayi tsohon shugaban ƙasa Yar'Adua. Ya so ya yi wannan a cikin seven point ajandan shi, Allah bai ba shi dama ba. Don Allah manyan arewa mu farka, mu ƙoƙari a yi implementing wannan abun. Zai rage yawan ta'addancin nan da ake yi a arewacin Najeriya, zai ƙara haɗe kan 'yan arewa, zai ƙara haɗe kan 'yan siyasarmu su ji cewa yankinsu suke wani abu ba jam'iyyarsu ba. Zai wahala wani ɗan siyasa ya je ya ɗauko kwangilan da zai zo ya kashe arewacin Najeriya in dai har in muna da irin wannan mega project ɗin. Kun gani? Sannan kuma gaba ɗaya waɗannan landlocked countries ɗin nan za su dawo suna alaƙa da Najeriya, alaƙa mai ƙarfi, irin su Nijar, irin su Burkina Faso, irin su Mali da sauransu, duk za su dawo suna alaƙa mai ƙarfi da Najeriya. Baƙi za su shigo, za mu yi albarka. Ruwa yana zuwa da albarka. Wato harkokin nomanmu kuma direct da mun noma za a ɗauka a fita da shi ƙasan waje. Za kuma a iya yin industries manya-manya ta yadda za a yi processing kaya kuma a dinga fita da shi. Kai, wallahi arzikin da ke cikin yashe wannan River Niger da Benue ba ƙarami ba ne, ba zai lissafu ba. Manyan arewanmu, ba ku tunani ne? Wai ba za ku yi tunani ba ne ku cire mu daga cikin wannan yanayin da muke ciki? Wannan ba wani abu ba ne mai wahala a wurinku. Project ɗin nan ba wani abu, ga kuɗi a banza ma kuke kashe shi. In ma kuma bashi ne, kun san inda za ku je ku samo. In ma ya za a yi sourcing kuɗin, kun sani, ga irin su public private wannan abin da ake partnership ɗin nan. Ku je ku yi inviting investors su zo su sa kuɗi, ku zo ku yi inviting, ga abubuwa a zahiri, ba za ku yi ba. Ba ku da ƙwaƙwalwa ne, ba ku da tunani? Mun san kuna da shi, yi ne ba za ku yi ba. Don Allah ku aje siyasa a gefe, ku aje jam'iyya a gefe, ku fito ku yi ma yankinku. Duk wannan threat ɗin da muke samu, ba wanda ya isa ya nuna mana yatsa idan muna irin wannan project ɗin. Ba wanda zai tashi ya je ƙasar America ya ce wai a kawo Najeriya ɗauki, for where? Muna mulkin mallaka ne? Don Allah ku yi, don Allah arewacin Najeriya, manyan arewa, don Allah ku haɗe kanku ku yi. Don Allah ku yi, ba sai na fara kama suna ba, don Allah ku yi.